Ɗazun nan ma ya raka ni zuwa wani kanti don na siya katin da zan yi waya da kai. Wani magana da yawa. Na sha dariya sosai.
Ko? To shi kenan, ba damuwa, zan kira ki in na fita anjima. Kin ji? Ki gaida babu mai ƙarago.
To shi kenan, sai an jima, ka kula da kanka.
Assalamu alaikum.
Labaran.
Na so ne wuri ki.
Ya isa haka.
Gashi.
Menene wannan kuma?
Rake ne.
Rake kuma?
Ɗazu ne lokacin da za mu je mu siyo kati. Da muna tafiya sai na ga kina kallon mai rake. Shine na ga ya kamata a ce na siya na kawo miki, saboda na tabbatar da cewa zuciyarki ba za ta taɓa faɗan ƙarya ba, abin da idon ke nuna miki.
Sai aka yi kasan ina da buƙatar raken ba tare da na yi maka bayani ba?
Ba na buƙatar sai kin gaya min, a cikin idonki na san haka.
Baba.
San da shan rake.
Ba za ki sha raken nan ba?
Ma ya
Baba, kin san al'amuran nan na Labaran da yake yi na 'yan ƙauye, wallahi ciki ba ni dariya. Amma zuciyarsa gaba ɗaya wallahi ta 'yan birni ce.
Hawwa'u kenan. To Labaran ba a nan kadai ya tsaya ba, bari ki ji in gaya miki. A cikin wannan shashancin nashi zai iya kawo maki da duk wata damuwa ta ki.
Babu shashanci kuma?
Shashanci ne mana.
Yanayin wurin ne kawai yake a haka. Amma yadda na fuskanci al'amarin, wallahi yana da hankali kuma da natsuwa. Don wallahi ban taɓa haɗuwa da wani da ya taimaka min ba kamar Labaran.
To kin san shawarar da zan baki da ke? To ko za ki gaya wa mijinki ya ɗaukan miki shi aiki, sai ya je can gidan ya zauna. Kullum sai ya ringa baki dariya, ga ki gashi.
Gaskiya ba kina da shawara mai kyau a nan. Gaskiya haka za a yi, wallahi da kuwa ya ji daɗi.
To za ki gaya mai kenan.
Wallahi zan faɗa mai.
To Allah ya kai mu lokaci.
A'a.
Ah. Haji.
A'a.
Barka da warhaka.
Alhaji Nazir.
Na ina gajiya.
Ba gajiya, ya gida?
Alhamdulillah.
Madalla. Wato wani labari na ji, shine na taso na ji, haka ne?
Wani labari kenan?
Labari na samu wai za ka yi aure.
Eh, da gaske ne zan yi aure.
Amma Naziru, kana da kuɗin da za ka yi aure, baka da kuɗin da za ka biya ni bashi na?
To ai auren da zan yi shi zai kawo kuɗin da zan biya ka bashin ka.
Haba Naziru. Duk mai hankali ya san idan za a aure fa kuɗi ake kashewa, ba wai wani abu ba. Amma kai a kanka za a fara a yi aure sannan a samu kuɗi? Auren jari kenan za ka yi.
Kaga, duk al'amarin nan tsakanin da kai babu ciki. Kuɗinka ne, ka jira lokacin da nace zan biya ka su. Ka ji ko? Zan biya ka. Na yi ba.
To shikenan, yanzu yaushe ne auren?
Ina ruwanka da wannan binciken? Idan aka yi aure ai zaka ji labari.
To a wajen yaushe zan samu kuɗi na ne?
Zan biya ka kuɗinka ba. Wanta da hankalinka.
To dai daure da Allah. Eh, a'a da komai kan Malam Naziru. A ce kuɗi na ba su zo hannuna ba, a ce kan na ji komai? Ha, ha, ba. Ha ba Malam Nazir. Ai in ji kuɗi dumus.
Gaskiya abokina kai. Gaskiya abokina
Kai!
Gaskiya abokina Amma wallahi kamata ka shafi kai na samu irin wannan
Wai me?
Gaskiya dole in shafa cikin ka saboda ni ma samu farin farin jini irin naka.
Wai ina ka samu irin wannan Eh? Ina ka samu irin wannan
Wallahi kuna da matsala wallahi.
Sai ka ce wanda aka baka wani abun ba.
Maƙudan kuɗi.
Kai abokina, ni da a bani kuɗi ya ƙwara a bani wannan yarinyar.
Ba wannan ma tukun na tsaya. Wai dan Allah dan Annabi na ka shiga ne kwana biyu ba mu ganka ba. Saboda ka samu mai kyau ko?
Ina nan.
Wai dan Allah yana ka samu wannan yarinya.
Kai kana da matsala wallahi.
Baƙuwa ce fa ta zo, kuma gidan baba mai karago ta zo.
Baba mai karago dai wannan da
Allah.
Gaskiya ne.
To wallahi zan baka shawara abokina. Wallahi ka auri yarinyar nan. Don wallahi idan ka auri yarinyar nan sai ka zama Jangwarzo abin kwatance a garin nan, don irin wannan yarinya ko a birni wallahi wahala samu ga zata.
Kuma wallahi haka ne zai sa ka rayuwa mai daɗi.
Dama mana waye zai same ta bai rayuwa mai daɗi ba. Ko ba ku ji ba ne ba shawara kuke ba shi ne?
Kai, magana ake ma. Lafiya za a gama sai dai bayan ka.
Eh. Eh. Ko? Ina wannan yarinya take?
Wace?
Wacce daga ku dai ta jiya?
Labaran, ka yi haƙuri, kawai ka bar shi da Allah. Allah shi ne zai saka maka. In yana ganin ya fi ƙarfinmu, ai Allah ya fi shi.
Allah ma dai ya sa ba a gaban ta maka haka ba, ai da ya kunyata ka.
Waye shi? Baran, gaya min waye shi.
Ba a kanki ba ne abin ya faru.
Hakan shi ya tabbatar min da cewa saboda ni aka yi maka wani abu. Idan baka faɗa min abin da ke faruwa baka min adalci ba.
A'a, na faɗa miki ba a kanki ba ne.
Don girman Allah, don san da kake yi ma manzo. Ka sanar da ni me ke faruwa.
Sunansa Garbati.
Tambayar ka nake baka ban amsa ba.
Wannan yarinyar baƙuwa ce, don Allah ka rabu da ita.
Kai, zan ji ma ciwo. Ka ganta wannan yarinya harka ta ko?
Wallahi idan ka ci zarafinta, sai Allah ya saka mata.
Kamar haka? Kai, ku bar nan gun ko in zuba muku da jini. Na faɗa maka dole mu haɗa wannan yarinyar.
Allah taimaki mai gari!
Ɗan daba ne, kuma wallahi kowa tsoron sa yake ji a ƙauyen nan.
Shi ne ya dake shi?
Shi ne da ke shi.
Hawa, Hawa,
Hawa!
Hey! Garbati ko? Kai ne Garbati ko? Kai ne Garbati? Kai ne Garbati?
Ba shi ba ne ba.
Ba shi ba ne Garbati.
To yau ta min hannu.
Ba ma shi ne Garbatin
Ba shi ba ne Garbati wanda yake ganin sa.
Kaiwawa a gunna. Bai Garbati, ka ganta nan da zubin shaki fandi. Bai kai ya Garbati. Za ki gwalalo min ido, ni ba mun irin wannan. Kai da na sani ma an ce ni ne Garbatin. Allah da na sani ce ni ne Garbatin. Daga wadda za ki. Ni ba fa tsoro nake ji ba. Na zauna a garin da kwakwatan ka aka yi hanci ka. Allah ya tuna lokacin da yake kai. Ta yana tafarfasa yana tafalfala zai zuba siga. Maimakon ya za irin muciyar nan kawai sai da kafa kawai kama kawai sauriya.
Suna nan muka sallama mata. Ita kuma ta zo daga birnin mara ta zo ne da ita jarariya yau tana nan layi gobe tana can. Allah sa da kake da madina wuri. Da. Kai. Wannan ɗan bakin. Allah ɗan bakin da ke mun sa in ka samu mayan ƙarfe sai kama.
Wannan tsayuwar da suka yake tabbatar min da cewa kai ne Garbati.
Eh, ni ne, ko za ki rama masa ne?
To wallahi ka kiyaye ni. Don wallahi sai na nuna maka kai ba kowa ba ne a cikin wannan ƙauyen. Kuma wallahi baka daki banza ba. Sai an zo har nan wallahi an rama mai fiye da abin da kai mai. Banza kawai. Daba.
Albishirinku, albishirinku.
Me ya faru?
Ai ko yau dai alƙadarin Garbati ya kare.
Da aka yi.
Labaran na can ya ɗauke shi ya yi ƙasa ƙasa da shi ya yada shi ya kusa kashe shi sai da aka ƙwace shi.
Gaskiya ko duk jiki na kunne ba zan yarda ba. Ke kuma tsaya mu ji kanin labaran mana.
Akan wata yarinya ce da su zo gidan babu mai ƙarago. 'Yan birni. Duk akan ta ne abin yake faruwa.
Yaushe za a ce labaran ya duki Garbati bayan shi ma labaran ɗin tsoron Garbati yake?
Ai dama komai zai iya faruwa. Daman tsoronsa da ake ji ne yasa yake cin nasara akan mutane.
Kwan dai haka ne mu sai dai mu gode ma Allah.
Kin ga Hawwa'u, kin ga ki je ki tattara naki ya naki ki tafi gida. Ni ba na son abun tashin hankali.
Baba, dan Allah kake kore ta. Garbati ba da Hauwa ba yake faɗa, da ni yake faɗa. In ma laifi ne, ni ne mai laifi.
To, in ba ita ce sulan faɗa ba to waye sulan faɗa? Kaga, yarinyar nan marainiya ce.
Dakata baba, ko da Hauwa ba marainiya ba ce, na miki alƙawarin babu abin da zai same ta. Wallahi idan na ci amanar ki, na ci amanar kaina. Dan Allah dan Annabi ki batta ta yi iya adadin lokacin da ta ɗiba za ta yi a garin nan kamun ta koma.
Shikenan. Na'am.
In dai maganar da labaran ya gaya miki bai gamsar da ki ba to ko lafiya ta ma ba za ta gamsar da ki ba.
Hawwa'u, na gamsu. Shikenan. Magana ta wuce. Shikenan.
Kai, wai muna jin tsoron Garbati, ashe ba mu san ma maganin sa yana cikin mu ba.
Kai mutumina. Amma fa ka burge ni. Kai kanka fa baka san kana da ƙarfi kamar haka ba. Amma ko da yake yarinyan nan ce ina ganin ta ma allura fa wallahi.
Kai, lokacin da Garbati ya shaƙe yarinyar nan, ji na yi gaba ɗaya zuciyata kamar za ta fito. Ina cikin uƙuba. Na ji wani kuzari da ƙwarin gwiwa ya zo min. Kai wallahi idan su 100 ne zan iya gamawa da su.
Kai Allah labaran.
Kai kalle ni fa, kalla.
A ƙwarai da gaske.
Lallai gaskiya abokina ka kamu.
Da me?
Da santa mana. Ka kamu da santa, ka ga bayan baka nan fa mun yi munafuncin ka ɗazu. Mun gano fa san yarinyar nan kake wallahi Labaran. Shi isa kawo ka ce lokacin da Garbati ya shaƙe ka. In ban da haka ba yadda za ka yi da Garbati duk ƙauyen nan Garbati fa. Garbu.
Da Allah ku dakata, ku ba ku rabo da shiriri ta wallahi. Allah ku ba ku rabo da shiriri.
To shiriri ta kamar yaya?
Abokina ka tsaya gidadanci.
A ka ji
Mu mun gane yarinyar nan Allah ya kawo ta ƙauyen nan ne ma domin kwaɗo.
Ato.
Amma ba za ka iya gane haka ba sai ka tsaya ka yi tunani da kyau za ka iya fahimta haka.
Ato, ka tsaya kallon ruwa. Wallahi in ka tsaya sanya baka gaya mata ba, wallahi za ka ji asalamsa don wannan yarinya yake ganin ta ham.
Mutumin da ya ce baya son. Lafiya? Ƙwarewa ne. Da me?
Eh, ƙwarewa ne.
Hawwa'u.
Na'am baba.
Labaran yana matuƙar damuwa da ke.
Ni ma baba na fuskanci haka. A rikicewar da ya yi lokacin da ya ga an shaƙe min wuya. Iyakacin abin da zai yi kenan ko da wuyan shi aka shaƙe.
Haka abin Allah yake. Shi yasa na tausaya mashi. Ba don haka ba da tuntuni kin tafi. To amma sai na ga in kin tafi shi kuma wani hali zai shiga.
Ni ma sai yanzu hankali na ya kawo haka. Hakan yana nufi kenan Labaran zai ci gaba da zuwa inda nake bayan na yi aure. Idan bai zo ba, ni zan biyo sa.
Hawwa'u kenan. Kuna can kuna cin amarcinku da angonki. Yaya za ki tana da wani Labaran?
Wallahi baba, ba zan taɓa mantawa da Labaran ba. Kuma wannan maganan da nake gaya miki har cikin zuciyata take fitowa.
Dama da gaske ne mun faɗa soyayya, to idan da gaske ne, me alama? Nuna damuwarta da lokacinta. Babu shakka wannan so ne, kamar yadda ni ma na ji lokacin da aka shaƙe ta. To amma ta yaya zan sanar mata? Tunda na san ba za ta iya sanar da ni ba saboda kunya.
Labaran? Ya haka kake zaune baka yi bacci ba, me ya faru?
Wallahi na kasa bacci ne.
Me yake faruwa? Me ya dame ka?
Wallahi wani tunani ne mai muhimmanci.
Ni irin tunani ne kuma wannan ɗan nan?
Wanda ke kanki in dai zan faɗa miki, to na tabbata za ki maraba da haka.
To wani iri ne shi? Me ya faru?
Ki shirye-shiryen tarbar sarki.
Banza wallahi Rabaran ɗin nan. Wato ka ce zaman da kai ka kasa bacci zaman soyayya kake tunanin soyayya kake yi. To tsaya in tambaye ka. A ina ka samo yarinya?
Wannan yarinyar da ta zo gidan Baba Mai Ƙarago.
To, ita kake so? Shine ka zauna ka kasa bacci da daddare? Gafara.
Ki dai taya ni da addu'a.
To, Allah ya tabbatar.
Zai idan na je me zan ce mata, me zan ce mata yau. Kina ji na ko? Daga farko dai kamin ki zo garin nan ban taɓa jin son wata a zuciyata. Hasali ma tun kamin ki zo a cikin duhu nake. Yanzu ko gashi na fito haske. A'a ba haka ne. A'a tsaya ba haka ba. Bari in tambaye ki, ki bani amsa. Shin mun faɗa soyayya ne ko kuma dai ni kaɗai na faɗa? Ko da kuwa ke baki faɗa ba, ni na faɗa shauƙin sanki da zallar ƙaunarki. Madarar ƙaunarki ta yi awon gaba da ni. Ni fa ba ma shauƙi ba. Ni yanzu ina jin mayan sanki kuma na san ke kina tausayi. Ba za ki taɓa bani kunya ba.
Ka san me kake faɗa kuwa?
Na sani mana, tarkon sanki ne ya kama ni.
Tarkon sona ne ya kama ka ba har da na ƙaunata.
Ai ba da ke nake yi.
Ƙauye kake kusa da birni kuke, idan an rabu sai daga kewa ake. Ba ƙauye, ba ƙauye, ba ƙauye kake, ba ƙauye, ba ƙauye, ba ƙauye kake. Ba ƙauye idan ya tafi bai lura ba, abin burka in har ba su samu ba. Kuncin rayuwa to daɗa girma suke, rikicin duniya shi da mai rai ake.
Kaga shi kenan, ka yi haƙuri. Ka yafe min insha Allahu ba zan sake ƙara kwana ɗaya cikin kwanakin da ka bani ba ba tare da na kira ka ba.
Idan ka mace kowa kuka yake, idan so ake kowa kewa yake.
Insha Allahu.
Wani ya rasa ga wani ya yi kaddari, wani ya mace ga wani ya yi tagumi.
To shi kenan. Sai mun yi waya.
A ƙauye ake gane
Wallahi kaga ko yanzun nan muka ƙara maganan ka da ni da Nazir. Na ce mai wallahi tunda na shigo cikin ƙauyen nan ban taɓa haɗuwa da wanda ya taimaka min ba bayan kai.
Waye kuma Nazir?
Wanda zan aura. Labaran, ka gafarce ni. Na san baka san dalilin zuwa na wannan garin ba. An sa ranar aure na da ni da Nazir yanzu saura sati 3. Na zo ne mu yi bankwana gurin Babu Mai Ƙarago. Yanzu na yi kwana 9, saura kwana 5 na koma. Yanzu shi ne ma yake kira na. Wanda zan aura. Na san baka san dalilin zuwa na wannan garin ba. An sa ranar aure na da ni da Nazir yanzu saura sati 3. Na zo ne mu yi bankwana gurin Babu Mai Ƙarago.
Labaran, me kuma zan gani haka? Labaran, ana kana kuka.
Ya. Ai ba kuka nake yi ba.
Kamar ya ba kuwa kake ba, gashi ina ganin abin a idonka. Labaran, idan baka faɗa min ba, wallahi zan je in samu babu mai koko. Ka gaya min duk abin da yake faruwa.
A'a, Jibril, ba za a yi haka ba, zan faɗa ma. Abin da ya sa ne nake kuka, wani buri ne ya sarƙafe zuciyata. To amma na tabbata burin nawa ba zai taɓa cika ba, saboda waɗansu 'yan takaitattun lokaci.
To me yasa? Cewa ta ba ta son ka?
Bata ce ba ta sona ba. Kawai ban faɗa mata ba ne.
To me yasa baka faɗa mata ba? Bayan kana cewa kuma ita ce burinka ba zai cika ba.
Na haɗa ka da girman Allah. Kada ka bari kowa ya ji wannan abu.
Insha Allah zan rufe wannan asirin, ba wanda zai san me yake faruwa. Wa alaikum salam. Ah, lafiya lau, bai na gajiya.
Na yi. Dala Labaran fa.
Labaran? Kai, ai kuwa gaskiya ba mu gan shi ba, amma wani abu ne?
A'a, kawai tun jiya da muka haɗu da shi da safe ban sake ganin sa ba.
To amma kin duba gidansu baki gan shi ba ne?
Eh, na duba ban gansa ba.
A'a.
To labaran ina ya shiga?
To,
Ba komai, idan mun gan shi za mu turo miki shi.
Eh, kawai ma in mun gan shi sai mu turo miki.
To shikenan. Na gode.
Yauwa, a ba komai. Eh. Kai Tanimu, gaskiya na yarda da maganar labaran.
Gaskiya magana tana nema ta zama gaskiya.
Gaskiya ne.